Wannan za musamman duk inda kai hira da ɗan boko ko ɗan siyasa ko wani katafaren mai kuɗi, to gaskiya za ka samu kanka a cikin ainihin karayar zuci, domin za ka samu manyan masu kuɗaɗenmu a ƙasar nan, musamman a wannan yankin namu na arewaci, kai ka tafi har da kudu, mafi yawancin sirrin dukiyarsu da abin da suka mallaka kaf yana hannun kafirai ne. Asalin chief accountant nashi za ka samu ba musulmi ba ne. Za ka samu asalin solicitor nashi, lauyan shi, ba musulmi ba ne. Me yasa? Saboda ya gama nuna mai gaskiya mana, sakamakon haka shi kuma ya ɗibi dukkanin takaddun gidan shi ko gidajen shi ya ba wannan lauya, ya duk wani sirrin shi na bankuna ya ba wannan chartered account ko makamantan haka. To kaga akwai mummunan haɗari ƙwarai da gaske, akwai mummunan haɗari ƙwarai da gaske. Za ka ga cewa lauyan shi ne zai iya shigowa cikin gidan shi koyaushe, ya shigo cikin bedroom ɗin shi, cikin ɗakin shi, kuma ya kira matar shi su zo su zauna su yi magana, saboda ya riga ya amince da shi ko ta halin ƙaƙa. Wannan haramun ne a cikin addinin Musulunci. To amma idan ka ce mishi dan me, sai ce wani musulmi ne zai iya yarda da shi? Musulmi kenan yanzu kullum da ba za a iya samun waɗanda za a yi mu'amala da su ba? A'a, akwai, sai dai gaskiya suna da wahalar samu, suna da wahalar samu. Amma abin mamaki, a yau a cikin arna, a cikin kafirai waɗanda ba musulmi ba, kiristocinsu da yahudawansu, za ka samu ɗimbin waɗanda za ka zo mu'amala da su, su nuna maka gaskiya da amana da kula da lokaci da kaza da kaza. Ba wannan yaudara, ba za mu ce yaudara mu suke ba, a'a, ta iya yiwa sun kiyaye wannan dokokin addininsu ne, mu kuma namu sun ƙi kiyaye dokokin namu addinin. Kenan akwai a cikin addininmu kin kiyayewa suka yi, to ne koma zuwa ga addininmu. Ta iya yiwa sun kiyaye ethics na ayyuka ne, domin ko profession ko aiki, a matsayinka na accountant, a matsayinka na lawyer, a matsayinka na medical doctor, a matsayinka na nurse, a matsayinka na laboratory scientist, kowane irin aiki yana da ethics, yana da ɗabi'u, yana da dokoki, yana da ƙa'idoji. To ta iya mutanen mu sun ki kiyayewa ne, amma su kuma sun kiyaye. To amma abin da muke cewa, idan ya zama kai musulmi da kake riƙe da addinin Musulunci ka ki kula ƙa'idoji da dokokin aiki, ka ki kula da ƙa'idoji da dokokin addinin Musulunci, har kafiri ya kiyaye, wallahi tallahi sai a ce Allah wadaran irin wannan musuluncin naka. Ba wai musulunci ba, a irin naka, kamar da Allah ya ce wa Yahudawa: "Bi'sa ma ya'murukum bihi imamu in kuntum mu'minin." In dai wannan ne imani, to tur da irin naku imani. Amma imani na gaskiya, musulunci na gaskiya, akwai kula da amana.